Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya. Littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ban ji kayi wani motsi ba har yanzu. Gashi gobe in Allah ya yarda baba zai dawo. Ya dube ta da kyau ya ce, ba wai ba na tunanin maganar ba ne, sai dai ina ganin yanzu ne ya kamata a nuna masa kuskurensa. Ai shi kansa ya san ba shi da idon da zai kalle mu, shi yasa ya makale a can. Ba don haka ba me zai sa ka rasa aiki shekaru 3 babu wanda ya sani, ciwo ya kama ka ka yi shiru kuma. Aikin san al'amarin babu gaskiya a cikinsa, shi yasa a koda yaushe ake son bawa ya aikata alkhairi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ta numfasa kafin ta ce, gaskiya ka faɗi, amma umarnin baba yana da kyau a yi masa biyayya. Ya ce, ke ba don baban ba, wa kike zaton zai kalle shi? Ko inna aikin ji abin da ta faɗi, kawai hannunka baya ruɓewa ne ka yanke ka jefar. Ta ce a dai duba limamin Ma'u. Ya ɗan kaɗa kai ɗauke da damuwa ya ce da ita, ba nan gizo ke saƙar ba Ma'u, kuma ban ƙi ta taki ba, ba ƙaramar wahala za a sha ba kafin a samu tarbiyyan yaran nan ta dawo daidai. Kina ji ranar da anti ta yi waya cewa ta yi fa, Jamila tana Lagos. Me take yi a Lagos? Ita ma bata sani ba. Me zai sa yaye ya tara 'ya'ya har 3 ya kasa aurar da su? Kawai ya ɗora wa kansa rayuwar ƙarya, kuma a kanta ya ɗora yaran su ma. Ba sa shakkar kowa, su dai burinsu kuɗi. Gashi nan ba su ga tsuntsu, ba su ga tarko. Aikin ofis ɗin da ake ta ciwo buri ya ƙi samuwa, balle mijin aure. Gagarumin aiki za mu jawo wa kanmu. Ina mai tabbatar miki sai ran kowa ya ɓaci kafin yaran nan su gyaru. Idan har Allah zai taimaka masu gyaran, ai an ci riba yallaɓai. Duk wani shan takaici mai wucewa ne, ku yi haƙuri don Allah. Jamila fa shekaru 30 take nema yanzu. Ta ɗaga hannu ta yi masa jinjina irin na sarauta. Allah ya taimaki angon Ma'u. Dariya ta ƙwace masa, ya nuno ta yana faɗin, ke ko? Ta yada kai gefen kafaɗarsa, ko kai fa? Ya ɗaga jaridarsa ya ci gaba da karantawa jefi-jefi suna ɗan taɓa hira. Sallamar Hamdiya suka tsinkaya daga ƙasa. Asma'u ta tashi ta fito barandar saman. Ki hawo mana, yayan baya nan ne? Sai gashi tsaye shi ma ya ce da ita, kar ki damu da ni, hawo abinki. Cike da kunya ta taho ta same su tsaye. Kaɗaici ya dame ki ko? Ta sadda kai ƙasa saboda tsabar kunya. Baiwar Allah, shigo abinki. Ya wuce duk suka biyo bayansa. A falon suka yada zango. Gaskiya ba a kyauta ba, wani lokaci da ni za a koma, ni ne zan je, ita ma ta ɗan ɗanɗana yadda kike ji. Kanta sun kuye ta yi ‘yar dariya. Asma'u ta bashi amsa, surukarka ce dai. Ya ce, ni dai ƙanwata ce, ba ruwana, ita ce ta ƙi sakin jiki da ni, bari ma ki gani, na ba ku wuri. Ya ajiye jaridar ya sauka suna faɗin a dawo lafiya.
Ƙaramar mota ya ɗauka ya nufi Tudun Wada wajen su mama. Can ɗin ma maganar Suleiman ɗin suke ta faman yi. Wato suka ci gaba daga inda suka tsaya da safe. A hakikanin gaskiya shi baya so su zauna nan gidan tare da su mama, ya fi so ya sayi wani gidan ya ajiye su a ciki. Abin da ya ajiye wa ransa kenan. Bai gaya ma kowa ba don kar a tsaya ana gardama. Amma duk ranar da ya saya zai tura a kwaso su kai tsaye a zube su a can. Washe gari da ƙarfe 6 Mudansir ya yo masa waya ya shaida masa za su taso wannan lokacin. Lissafin ya nuna ƙarfe 12 suka sauka a Kaduna daga Kano, domin can suka fara sauka ƙarfe 2:15. Kira ya shigo wayar Alhaji Imam, ya ɗauka cikin sauri. Ɗan uwa, kun iso ne? Ya ce mun iso yayana. To gani nan zuwa, ina kan hanya. To shi kenan. Cikin minti 5 ya ƙarasa filin jirgin. Suka nufo juna da sauri. Imam ya azama ya tarbi Alhaji ya rungume shi. Baba! Ya ɗan bubbuga kafaɗarsa cike da fara'a. Baba ɗan baba! Suka dubi juna cike da murna. An dawo lafiya, yaya jikin? Ya ce lafiya lau alhamdulillahi. Ya juya kan Mudansir, dogon manaja kenan. Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Yayana, ya aiki? Naka na nan yana jiranka. Ya ce o ni Mudansir, amma dai zan ɗan huta kwana 3 ko yayana? Ya ce oho, ga kwana 7 ga kuma kwana 3, kwana 10 kenan ko? Ayyuka na nan cike da ofishinka. Ya dafe goshi ya ce o ni ɗan nan. Suka wuce suna masa dariya suna ta hirar asibitin da shawarwarin da likita ya bayar har suka iso gida. Cike yake da jikoki, duk suka rufe shi da murna. Baba mai gilashi oyoyo. Ya tarkato su suka shige ta ƙofar falonsa. Illahirin ƙananan duk a jikinsa suka zauna. Sai Khadija da ke manne da babanta tana murnan ganinsa. Mama na zaune gefe tana faɗin don Allah kada ku ƙara samun tsohon mijina. Asma'u da Hamdiya suka gaishe shi ya amsa. Duk ma'aikatar gidan suka shigo suka yi masa sannu da zuwa. Jiba mai wanki ya shigo da jakar Alhaji, yayin da Hamdiya ta kwaso masa ruwa da fura mai sanyi kaɗan. Ya buɗe jaka ya ɗauko wa jikokinsa tsaraba, kowanne ya danƙa masa a hannunsa. Wasu manyan cakulet ne masu kwakwa a ciki, sannan ya raba musu wasu tiƙa-tiƙan zomaye masu aiki da batir. Idan aka wana ma waninsu aka saki sai su zura da gudun tsiya kamar zomayen gaske. Lalle baba ka kawo aiki, in ji Imam. Ya ce, ai kaga kowa ya kama gabansa ai. Ma sarara mu samu mu yi magana a natse. Husna ta yatsi na fuska ta ce, wai kai tsohon nan me kake nufi ne? Ya dube ta cikin tsadajjen gilashin idan sai ya ce da ita, au Suwaiba ta, ai ni har na mance da ke ma, wai dama kina ina ne? Ta watso masa harara, tab ɗijan, lalle yau ba zaman lafiya. Ta miƙe ta kama ƙugu, duk suka fashe da dariya. Ya ce wai zo nan babbar matata, farar mace alkyabban mata, ku kauce ga Suwaiba ta nan ta Alhaji Abdulrashid, wa ya kai ki wa kuma zai fi ki? Ta cinno baki ta nufo shi a hankali, kowa ma dariya yake mata. Mama ta ce har wata yanga kike ta faman yi, ba dai ke yake wa kirarin ba, da ni Suwaiban yake yi. Mudansir ya ce ban da dai kishi mamanmu. Tana ƙarasowa ya sa hannu ya janyo ta, ta zube a jikinsa, ya rungumo ta yana dariya. Me aka yi na fushi uwar gida ta? Ta ce kana ta raba tsaraba ni baka bani komai ba, kashi ne maka a gado? Ya kama haɓarta ya ce ko kin yi sai in wanke Suwaiba, ba wani abu ba ne, amma kin wani samu wuri kin harɗe kin ƙi kula ni, ɗan ruwan nan da fura duk ke ya kamata a yi ki kawo min. To shi kenan, ina fatan kin kawo min farfesun kifin. Ta ce yana nan an kawo shi. Madalla Suwaiba ta, to bari ki ga taki tsarabar. Ya matso da jakar ya buɗe ya fiddo wasu warawaran zinare guda biyu. Ya buɗe gidan ya ɗauko su ya kamo hannunta, kawo ki gani da kaina zan saka miki. Bakinta har kunni ya zira mata su. Kai, lallai ke matar ce da gaske, haka kowa ma ke faɗi. Mama ta ce yarinya kin ci sadakinki. Ta ce oho dai, ai dai na yi tsada ko anti? Suka ƙyalƙyale da dariya. Husna Allah dai ya shirye ki. Ta sake duban Alhaji. Ka ji baba mai gilas, ni dai na gode, Allah ya bar mu tare. Ya ce amin yar matata.
Ga kuma cakulet ɗin nan a kwali, ki ɗebi yanda ranki yake so. Ta ce babu ji. Ta dumbuza ta yi waje tana tambayarsa, a miƙo maka farfesun ne? Ya ce zuwa anjima dai uwar gidata. Ta fice tana faɗin Allah ya kai mu anjima, idan kuma na lallaɓa na cinye ai ka lashe. Ya dube su ya ce kun ji ‘yarku ko? Saura ku yi dariya. Mama ta bashi amsa da cewa to ba wariyar launin fata kake nuna mana ba, ai gara dai ta yi maka. Ya jawo fura yana motsawa, kishi dai kike yi, na siyo mata a warwaro. Su Asma'u suka fice suna ta faman dariya don su bar shi ya ɗan sha furan sosai. Ya kurɓa ya ce an ji min motsin abokina Malam Sadiq kuwa? Imam ya amsa masa da cewa lafiya lau yake baba, ya ce jallabiyarsa na nan da rawani, ka san malamai ai sai da rawani. Ya yi ‘yar dariya ya ce gaskiya ce. Ludayi uku ya sha na furar ya ajiye ludayin ya dubi Imam. Kai, ban gane ba, ina maganar da muka yi kafin na tafi? Imam ya matso kusa da shi ya zauna ya ce da shi, tana nan mana baba. Ya ce kamar yaya, na yi zaton zan dawo in same su an fara kai shi asibiti. Me ya faru ne? Ya ce babu abin da ya faru baba, kawai dai. Ya katse shi, haba Imam, me yasa kake so ka yi wasa da zancen rashin lafiya ne? Ciwo ƙoda ai ba abin wasa ba ne. Rai a ɓace ya ce da shi ba haka ba ne baba, amma ya kamata a nuna wa yaya Suleiman kuskurensa ne. Kamar yaya fa? Oho, yanzu na gane inda ka fuskanta Imam. Ko ka ƙi ko ka so Suleiman jininka ne, idan baka taimake shi ba, wa zai taimake shi? To wai ma me yayi maka ne? Don ya hana ka auren Jamila? Da sauri ya amsa da cewa ko kaɗan ba haka ba ne baba. Hasali ma tuntuni na amincewa raina Allah bai rubuta min Jamila za ta zama matata ba ce. To don me za ka ƙullace shi akan wannan? Ai laifukan yaya Suleiman sun sha gaban waɗanda muka yi wayo muka sani, waɗanda ba mu sani ba ma inna ta sanar da mu kaf ɗinsu, babu abin da ta rufe mu da shi tun zamansa a ƙauye da yadda aka yi ka ƙwato shi. Ko ba su huɗu ka riƙe su ba, da shi da ƙannen anti su uku, su biyun sun mutu, ɗayan kuwa yana nan da ransa, amma bai taɓa waiwayar ka ba saboda wani dalili nasu waɗanda Allah kaɗai ya san da shi. Ya isa haka Imam, abin da nake so ka gane, mai shirin aikata alkhairi baya tone-tone, kuma ita Mairo bai kamata ta zaunar da ku tana gaya muku abin da ba ku sani ba, sam bata kyauta min ba wallahi. Ya gyara zama ya ce, baba, shin yayi Suleiman ya aikata laifukan nan ko bai aikata ba? Ya ce ya aikata Imam. Ya ce tun da ya aikata dole a nuna masa kuskurensa baba. Ai ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Ya kamata yaya ya gane duk abin da yake aikatawa muna sane da shi, babu abin da bai maka ba na cin kashi, amma muka ɗauke kai. Me zai sa yanzu daga an ce maka yana cikin wani hali mu tashi jiki na rawa mu kai masa ɗauki? Kenan bai mana komai ba ma, kuma ba zai taɓa gane kuskurensa ba baba. Ina da shiri na musamman akan yaya Suleiman, sai dai ba yanzu ba ne, ina buƙatar ɗan lokaci ƙanƙani. Alhaji ya numfasa ya sassauta murya ya ce, Imam, ina so ka dubi abin da nake maka nuni. Ciwon ƙoda aka ce yake damun ɗan uwanka, yana buƙatar taimakon gaggawa. Don Allah, kar maganganun innarku ya sa ka rinƙa kau da kai ga sakamakon alkhairi ga wanda ya aikata maka sharri. Ban jin akwai abin da zai share wannan kyakkyawan aikin daga zuciyarka, saboda koyi ne ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallama. Ka fai tunani. Ya ƙara matso shi ya ce, wallahi baba ina da niyyar taimakonsa, bari dai in gaya maka gaskiya, gidan da za su zauna shi na ba da cikiya zan saya masa. Ya ce a'a, ba ga ɗakuna nan a cikin gidan nan ba? Ya ce babu ɗaki baba, ko ka mance ne wanda muka tashi cikinsa, masu yi wa mamanmu hidima ke cikinsa. Wannan ciki ɗayan kuwa ba shi ne aka fidda ƙofarsa waje ba, su Jibo suke kwana a ciki, to ina ɗakin yake baba? Mama ta cafe da cewa sai su Suleiman su dawo wajena, ai babu matsala. Ya kaɗa kai, ba fa zai yiwu ba, don Allah ku yi haƙuri da shawarata, na tabbata ba za a jima ba za su samu insha Allahu. Ƙwarai da gaske, in ji Mudansir. Alhaji ya ce, kai jama'a, babana ya aka yi ka koyi musu ne? To shi kenan, amma don Allah ka Ka kira Murja ta baka account number ka tura musu wani abu ko abinci ne su ɗan saya. Shekara 3 babu aiki, ai ba lafiya ba ne. Ya ce insha Allahu za a tura musu. Ya ɗan kaɗa kai ya ce, Allah na gode maka da kasa ina da rai wannan abin ya faru. Me yasa ka ce haka baba? Ya ce gani na yi da rai na ma kuna so ku yi wasa da zumunci, da a ce na mutu wannan abu ya faru, ai sai abin da Allah ya yi. Ina zaton ba za ku kalli ɗan uwanku ba ma kwata-kwata. Gaba ɗaya murmushi suka yi, baba kenan. Imam ya ci gaba, a yi haƙuri babanmu, burinmu kullum mu faranta muku. Ya ce Allah ya yi muku albarka, suka amsa gaba ɗaya da cewa amin. Nan suka yi ta hira har azahar ta yi, suka yi sallah, aka ci abincin rana, sannan suka wuce ofis tare da Mudansir. Matayensu kuwa sai gab da la'asar suka wuce, yara suka tafi islamiyya. Kwana 10 kenan bayan yin wancan maganar, kullum Alhaji ƙorafi yake yi, sai dai in ba su je gidan ba, ko da Inna Mairo ta zo duba shi ma haka ta sha faɗa a wajensa. Saboda labarin da ta ba su Imam ne abin da ba su sani ba game da rayuwar Suleiman. Sam Inna ba ta yi nadamar gaya musu ba, hasali ma cewa ta yi da za ta samu dama da har jakar magori sai ta yayata, sai kowa ya ji mungun butulcin Suleiman. Maganar ta ɗaure wa Alhaji kai, ta kuma sanya shi cikin wasi. Wani irin fushi Inna Mairo ke yi da Suleiman ne? Allah kaɗai ya sani. Yau dai Allah ya kawo ƙarshen ƙorafin Alhaji, domin dai an sami gida an kuma yi sa'a nan kusa ne, tsakaninsu babu nisa sosai. Gidan na marayu ne aka saka a kasuwa, Alhaji Imam ya biya lakadan. Gidan ƙaramin flat ne mai ɗakunan kwana guda biyu da falo a tsakiya, sai kicin da bayi, ga ɗan ƙaramin suto, farfajiyarsa madaidaici ne, za ta ɗauki mota guda ɗaya. Bai ɓata lokaci ba ya sa aka gyara duk abin da ya lalace a gidan, sannan aka sake sabon gate saboda wancan ƙarami ne kuma ya tsufa. Abu na gaba da ya yi shine tura motar kaya daga cikin motocinsa tare da motar Alhaji wanda za ta kwaso su. Alhaji ya so zuwa ƙwarai da gaske, yaran suka hana shi saboda yanayin jikinsa. Lambar Murja kawai aka ba sabo direba, da sun isa Bauchi zai kira ta, yayin da su ma can suna cikin shiri ne tsaf. A yammacin da motocin suka isa bayan sun ci abinci sun yi sallah, kaya kawai aka loda, kaf sauran abubuwan da suka rage masu. Ana sallar magariba direba ya damƙo hanya don su sun saba tafiyar dare. Washe gari Murja ta yi sallama da makwabta, aka sa Suleiman a mota, su ma suka damƙo hanya. Duk wanda ka kalla cikinsu ka san baya cikin sukuni. Damuwa biyu ke cunkushe cikin zukatansu, talauci ya yi masu katutu. Gashi kuma yau za su koma wajen waɗanda suke kallo su ba komai ba ne a da. Murja kaɗai take tunanin ciwon mijinta da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai wawusar kuɗi yake yi kamar wutar daji, kusan ciwon shi shine silar rushewar komai nasu. Muna iya cewa laifin Suleiman ne da ya yi. Ya kuma hana kowa ya yi masa fallasa don kar a gane halin da yake ciki ko kuma a ce ya rasa na yi ne. Don an ce alkhairi gadon barci, to shi bai yi ba balle ya samu wajen raɓawa. Allah shi kyauta. Motar kaya ta fara isowa tsakar dare, shi yasa da sassafe mama suka je da 'yan aiki maza suka sauke kayan. Mata na shirya su inda suke zaton ya dace na ɗakin barci suka zube su a nan, na kicin suka zuba a can, haka na bayi da na suto. Ko dama falon Imam ya sa sabon kafet da labulai, wuri ya yi tsaf kuma ya yi kyau, don ma kayan sun tsufa ne, amma da yake masu tsada ne sai suka yi kyau da suka haɗe da sabon fenti. Masu aikin su Asma'u da Hamdiya su suka yi abinci kala uku da abubuwan sha masu sanyin gaske. A manyan kuloli na alfarma aka zuba su, direba ya kwaso ya kawo gidan a motar makaranta. Mama ta yi farin ciki da ganin irin ƙoƙarin da surukan nata suka yi. Ba a jima da kawo abincin ba, motar da ta ɗauko su ta sawo kai harabar gidan. Mama da 'yan aikinta suka fito suka tarbe su. Daga Murja har yaran sun yi figai-figai kamar ba su ba, shi kuwa Suleiman duk wanda ya kalle shi Dole ya ji hawaye na neman sauka masa saboda yadda ya rame ya ƙare gaba ɗaya kamar mai ciwon ƙanjamau. Murja na ganin mama ta fara kuka suka rungume juna, kowa na hawaye. Ganin hakan ma ya sa yaran suka hau kuka. Bayan sun natsa a falo, mama ta tura direba ya je ya ɗauko Alhaji, sannan ta kira kowa a waya ta shaida musu 'yan Bauchi sun iso. Ko da masu su Asma'u da Hamdiya a shirye suke, nan da nan suka ɗauko mota Asma'u ta ja su, Imam da Mudansir kuwa daga ofis suka wuce tare. A can suka iske Alhaji ya tasa Suleiman sai tsiyayar hawaye suke ta faman yi, su kansu jikinsu ya yi mungun yin sanyi. Su kuwa su Jamila maka makan motocin da ake ta shigowa da su, su ne suka gigita su. Tambayar da suke wa junansu ita ce, shi kuwa wannan gidan da aka sauke su na wane ne? Suna nan sun baza kunnuwa su ji. Imam da Mudansir suna zaune gaban Suleiman sun zura masa ido. Alhaji ke faɗin, kun dai ga ɗan uwanku ko? Kun ga kuma yadda Allah ya maida shi. Ka yi kuskure Suleiman, don me za ka zauna da ciwo ya so cinye ka haka? Sannan ka rasa aikin yi sama da shekaru 3 ka kasa gaya min. Ke kuma Murja ki biye masa sai ka ce ba ku da kowa. Ta goge ƙwalla ta ce, wallahi baba babu yadda ban yi da shi ba, amma ya nuna min bai yarda ba, kai har ta kai ga cewa ma yayi idan na faɗi a bakin aure na. Baba, ko ka san har yanzu Umma na kwance, amma rabona da ita sama da shekaru 3 kenan, babu yanda zan yi. Tun ina masa magana kafin ciwon nan ya ci ƙarfinsa har ya zo ya kwantar da shi. Kuɗin maganinsa da allurai masu tsadar gaske duk kwanaki 10 su suka cinye duk abin da ke hannunmu, har da motarsa. Shi dama ba tattali gare shi ba baba, gashi baya jin shawara. Uwar bari na gani na kira waya komai ma ta fanjama fanjam, duk kun san komai ai ba sai na faɗi ba, in dai halin baban Jamila ne. Sallamar inna ta katse jawabin da Murja take yi, duk suka juyo a gare ta, sannu da zuwa inna. Nan take idanuwanta suka cika da hawaye, ba don ganin ɗanta ba, sai don ganin gatan da aka yi masa. Ta zauna suka gaisa tana tsiyayar hawaye. Ki daina kuka inna, in ji Imam kenan. Alhaji ya bashi amsa da cewa dole fa ta yi kuka Imam, ai duk wanda ya dubi Suleiman dole ya yi masa kukan tausayi, balle ma mahaifiyarsa. Nan da nan ta share hawayenta ta dube shi. Ko kaɗan ni ba shi nake wa kuka ba, don ban ga abin tausayi a jikinsa ba. Ai rayuwa ce, yadda ka ɗauke ta haka ita ma za ta bi da kai. Ita kuma duniya azuzuwa barkatai gare ta na karatu. Idan ka ƙi ta koya maka gaskiya, to za ta koya maka ƙarya, wacce ƙarshenta yake zama da na sani. Wallahi abu ɗaya ya sanya ni hawaye, farin cikin yadda Allah ya nuna ishararsa a kanka. Baka ji kunya ba yanzu Sule? Alhaji ya katse ta, ya isa haka Mairo. Ai komai ba dabarar mu bace, kuma ni na sha gaya miki ban yi wa Suleiman komai don ya rama mun ba. Ta karɓe da cewa, haba Alhaji, ai Suleiman ba shi da abin da zai rama maka, ko da a ce duk abin da ya samu kanka yake zazzagewa. Ba ma haka ba, ko ba kai masa komai ba a rayuwa, matsayinka ya kai a ce ya ɗauki nauyinka. Yanzu shi me yayi wa ‘yan uwansa da ya cancanci wannan gatan da suka yi masa? Ashe dai alkhairi daɗi gare shi, ko don ka samu lada a wajen Allah. Kowa ya yi tsit saboda maganar inna mai gaskiya ce. Baƙin ciki ya lulluɓe Suleiman, kamar sa za a zaunar a gaban yara ana masa tijara saboda suna da kuɗi, shi baya da shi yanzu. Gaskiya ce, wato duk abubuwan da ya yi a baya an manta saboda ya tsiyace, ga kuma lalura ta same shi. Ya jinjina kai, hawaye suka gangaro masa. Babu komai, haka ya faɗa cikin ransa. Ganin ya fara hawaye ya sa Imam ya ce, duk wannan maganar ta ƙare inna, yaya Suleiman namu ne, duk abin da ya taɓa shi tabbas mu ya taɓa. Saboda haka yanzu maganar lafiyarsa ita za mu fuskanta, zai huta yau. Gobe Allah ya tashe mu lafiya za mu wuce da shi asibitin Shika. Na yi magana da wani likita, mutumina ne ƙwarai da gaske, ya ce min a kawo shi. To masu sauraron mu, kun dai ga makarantar duniyar da Suleiman ya faɗa. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihar Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin.
Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Husaina Hassan Suleiman. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.